Insha Allah cikin wannan bidiyo za a koyar muku yadda ake killing na London Killzone. Insha Allah na sani inda kun yi amfani da wannan strategy din yadda ya kamata, za ku koya yadda ake killing na market during London session. So insha Allah, before, so kafin nan za ka je ka ɗauko, akwai wani indicator wanda zai kawo, wanda zai ma identify London kill zone, Asia da kuma New York. So za ka je ka ɗauko shi, za ka zo ka yi fitin da shi. In ka je ka ɗauko shi kamar yadda kake gani, gashi nan sunan shi na session, za a gan shi London session, Asian session. So sai ka je ka ɗauko shi. In ka zo ka ɗauko shi, za ka zo ka same shi ne like, ina zuwa, bari in cire shi gaba ke da sai nuna maka yadda za ku wannan ɗin shi. Like, let me see, let me to London. So kamar yadda kuke gani, wannan shine wanda za ku je ku ɗauko. Bayan kun ɗauko indicators ɗin, so za ku zo settings. After that, bayan kun shigo settings, za ku cire Asia, za ku cire New York ɗin nan. Guda ɗaya da za ku bari shine za ku bar London na London ɗin nan kenan. Wannan range a cikin range Asia yake, sannan a cikin range New York yake, saboda kun sani session yana haɗuwa da session, London yana haɗuwa da Asian, yana haɗuwa da New York, New York yana haɗuwa da Asia, sannan Asia yana haɗuwa da London. So kafin wannan session ya closing, wannan yana buɗewa. Kafin wannan closing ya closing, wannan yana buɗewa. Kamar yadda kuke gani, wannan shine Asia, shine shi ma kafin London ya, kafin Asia ya closing, London ke buɗewa. Haka zalika ga nan a New York, shi ma kafin New York, kafin Asian ya closing, kafin London ya closing, Asian ke buɗewa. So duk dai ba damuwa, ina fatan kun gane. Za ku bar iya London session, gashi nan kun bar London session. So kamar yadda kuke gani, bari ne muku analysis na last week daily. Like, let's say 2 week baya. Bari mu analysis like 2 week baya. So kamar yadda ya going to, yawwa, Friday, Friday, Friday last week. Yeah, this Friday last week. Upper week. Yeah, it's Friday. So we are going to 15 minute time frame, saboda already muna yin higher time frame ɗin mu 15 minute ne, sai kuma entry ɗin mu muna yin shi a 3 minute ne, 3 minute time frame. So za mu jira shi ya koma kan 15 minute. After that, bayan ya koma 15 minute, na sani inda kun yi using wannan strategy din yadda ya kamata, kun yi backtesting nashi, I know zai taimaka muku matuƙa sosai da sosai. Sannan strategy din yana biya sosai da sosai, saboda na yi testing nashi, na ga yadda yake working. So wannan kamar yadda kuke gani shine upper week da ya wuce. So wannan shine ranar Friday, ranar Monday kenan, ranar Monday kamar yadda kuke gani wannan. Okay, ranar market da ranar Friday ne, ga ranar Monday nan. So kamar yadda kuke gani, na dan sa wannan. Yawa, kamar yadda kuke gani, ga yadda Friday ya kare. Wannan shine London session na ranar Friday da muke da. Za mu identify na fair value gap da muke da shi a 15 minutes, sannan kuma da swing low da muke da shi da swing high. So kamar yadda kuke gani, a dai wannan time ɗin da muka zo, Asian low ɗinmu nan ne. Wannan shine muke da Asian swing low. So kamar yadda kuke gani, wannan shine Asian swing low ɗinmu, sannan and then we have a Asian high. Wannan shine Asian high da muke da. Muna da Asian high a nan wanda ya kasance market ta yi sweeping nashi before London ya buɗe. So ba za mu yi taking trade ba matuƙar London bai buɗe ba.
But amma abin da za mu mai da hankali a nan shine yayin da London a London, a market ta London ta buɗe hata da sannan muna da swing low, swing high again na last Friday, London last Friday muna da suna, shi ma za mu yi marking nashi. Duk wani area of liquidity da muke da shi ta za mu yi marking nashi. So ga nan lokacin da London session ya buɗe, ya bar mana muna da fair value gap wanda za mu expecting market ta dawo ta reacting nashi, sannan kuma ta tafi. So abin da ya faru kenan a nan wajen, muna da fair value gap a nan. Da muke da fair value gap, abin da za mu yi shine London session ya zo close, candle da ya buɗe na London shine ya zo ya tafi na nan. So abin da za mu yi shine za mu yi switching to 3 minute time frame. So alasa chart din ma ya kai mu 3 minute nan, ya kawo mu 3 minute time frame. Da rabe za mu dawo 3 minute time frame ne. So firstly da 3 minute time frame, wurin da muka fara samun CLQDS din mu, mun samu CLQDS din mu a daidai nan wajen ne, yayin da wannan candle din, wannan wick din candle ɗin nan yayi sweeping wick din ba candle din bayan shi, but amma ba da body ba. So shi muke kira CLQDS, candlestick sweeping liquidity, shine CLQDS da muke kira. Sai nan muna kiran shi da suna no go zone. Nan wajen shine muke kira da suna no go zone, wajen da ba ma san market ta zo ta wuce shi. So abin da ya faru a nan, okay, no go zone NGZ, nan shine no go zone din da muke da shi. Za mu jira dama already market da closing with bullish ko dai bearish ne, but amma kar ya kasance market, kar ya kasance candle ɗin nan yayi wick ɗin nan, bodin jikin wick ɗin nan yayi closing kasa da below na previous wick candle. So kamar yadda kuke gani a nan, muna da no go zone, muna da NGZ. So abin da za a yi, stop loss ɗinmu ba zai wuce 1 pips, 2 pips, 3 pips ba. So abun da ya kamata mu kama trading, za mu kama trading first bullish ne, bullish candle ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, wannan bullish candle din, a nan za mu kama trade ɗinmu. Idan mun kama trade ɗinmu, za mu sa Fibonacci. Okay. Za mu sa Fibonacci mu auna, but amma idan muna da smaller wick ne, ba sai mun sa mishi Fibonacci ba, za mu iya using da shi ba sai mun sa Fibonacci ba. So like yadda kuke gani, za mu samu entry ɗinmu a nan ne. Za mu sa 20 points, shine stop loss ɗinmu, 20 points, bi ma'ana 1 pips kenan, shine zai kasance stop loss ɗinmu. So market ta dawo ta yi hitting SL ɗinmu, muna da stop loss, let's say muna risking 1% ne ma. So like muna da dala 100, let's say muna da dala 1,000 hakan nan, to mun yi risking 1%, 1% I think like $10 ba. So mun yi risking $10, mun yi loss din $10 a wannan trade din. So menene abin da za mu jira? Za mu sake wannan CLQDS. Akwai risk entry da ake faɗa, wanda shi kuma yayin da market ta zo closing da no go zone ɗinmu, za mu nema entry. No go zone ɗinmu, ba ma son market ta zo ta wuce no go zone ɗinmu. A daidai nan za mu iya neman wani another entry. So idan kun dai backtesting strategy ɗin, end of the day na sani zai kasance strategy ɗin nan zai biya kuma matuƙa sosai da sosai. Okay, sorry, network issue, a problem ne network. Like network na ba da kyau, ba shi da kyau yau sosai, network ɗin area nan ɗin. So okay. So kamar yadda kuke gani, a nan area muke, muna magana akan risk entry ne already ba. So a nan za mu nema entry a matsayin risk entry, shi ma za mu yi risking 1%.
Shi ma ina ne wajen da za mu yi targeting price delivery din mu? Zai kasance wannan high din da muke da. Wannan shine price delivery da muke da shi, area of liquidity din nan. So nan ne target din mu zai kasance. Muna risking $1 a 1%. Let's say muna risking 1%, muna targeting for how many percent? Shi ma za mu sa 20 points ne a area, wai 20 point, 10 points, bi ma'ana 1 pips kenan, wanda end of the day za ku ga ya biya, ya yi smashing. So I know za mu auna market da dama, ba iya wannan bane. Firstly, mun cikin mun dauki trade guda ɗaya na farko, ya yi hitting SL, but amma wannan trade din da muka dauka sai risk entry. So at the end za mu ga ya biya mu. So ga shi na kamar yadda kuke gani, stop loss mu mun sa shi 1 pips ne, entry din mu mun yi shi a 3 minute ne. So kamar yadda kuke gani, za mu yi targeting wajen price delivery. Price delivery din mu zai kasance wannan high din ne, zai kasance wannan swing high da muke da shi, nan ne price delivery din mu. So kamar yadda kuke gani, mun nemi 1 to 11 RR. So wannan strategy, I know inda kun yi using da shi normal yadda ya kamata, so za ku rinka catching market sosai da sosai. So kamar yadda kuke gani, 1 to 11 to 1 into 11.8 maka nemo, almost wajen 1 to 12 RR. So kun gani, let's say mun yi risking dama 1% already a nan, mun yi risking 1%, $10. So a nan we enable to make 111, 110. Mun yi making $110 kenan, dala 110. To yayin da muka yi making dala 110 nan, mun yi risking dala 10. Zai kasance duk yadda aka je aka dawo dai muna da dala 100 wacce za mu tsaya already tana cikin profit. So kamar yadda kuke gani, kun ga yadda muka bi. I know trade ɗayan nan, wannan trade a rana, in dai ba kana ba mutum yana ba trading ba ne ya samu irin wannan trade ɗin guda ɗaya a rana ya tafi pabo ɗin shi, su na sani ya gama a rana. Sai dai mutum ne kawai zai shiga ne greed ya kama shi ko makamancin haka. So sannan let's say misali in kama ya expect market za ta iya breaking ta ci gaba da tafiya, za ka iya sa mata break even, sannan kuma ka na wani profit naka. But amma ni ba zan yi haka ba a yayin da na wannan, saboda already akwai rules da nake tafiya da shi. So wannan shine ranar Monday, abin da ya faru ranar Monday. So za mu jira mu ga sati menene abin da za mu yi. Let going back to 15 minute again, mu gani menene abin da zai faru ranar Talata, tunda can mun duba mun gani ranar Monday ne. Okay, so wannan shine ranar Talata. Ranar Talata da London ya zo ya bude, mai ya bar mana already a 15 minute za mu yi marking nashi already. Before muna da like muna da swing low a nan wajen. Before London ya bude, muna da swing low a nan wajen wanda market ya zo ta yi sweeping nashi. But amma duk za mu yi marking nasu ne. Let's say market bata zo ba before ne, mun zo close to London open, za mu yi marking duk wani area da muke da shi na swing low, za mu yi marking nashi kamar yadda kuke gani, swing low, swing low. So duk za mu yi marking nashi. Again, we have some swing low a nan. Duk wani area of liquidity ne wanda muke da probability cewa market za ta iya dawowa. Sannan after that, before London ya bude, ta zo ta yi sweeping liquidity din nan. Da ta sweeping liquidity na bata dawo ba. Again, before London din ya kara budewa, sai ta kara mana building wani swing high a nan sama, wanda shine market ta dawo ta sweeping nashi, ta kara mana building swing high a nan, wanda ya kasance market ta zo ta yi sweeping nashi open London. London yana budewa, market ta dawo ta yi sweeping nashi. To yayin da market ta dawo ta yi sweeping nashi, yayin da market ta zo closing ta breaking nashi, abinda za mu dawo 3 minute time frame. Yeah. Sure. Za mu dawo 3 minute time frame ne. So kamar yadda kuke gani, ga nan zone din da muke nan. Mun dawo yanzu 3 minute time frame, za mu ga ya ne za mu kama trade a cikin market din nan. So Kamar yadda kuke gani, za mu jira mu samu CLQDS da no go zone. Yayin da muka da 3 minutes, za mu da CLQDS, nan ma ba mu samu CLQDS ba. Still dai market ta pushing down, ta pushing again, ba mu samu CLQDS ba sai ana. Oh my God, wannan network din namu na yau sai a hankali wallahi, sorry. Yauwa, market ba mu samu CLQDS ba, ba mu samu CLQDS ba, sai a nan wajen muka zo muka samu CLQDS, no go zone. A nan mun samu CLQDS ɗinmu da no go zone. CLQDS ɗinmu da ya kasance a nan shine muna da CLQDS ɗinmu a nan, wanda candle ɗin gaba ya zo ya sweeping liquidity na candle ɗin bayan nan. So a nan muna da no go zone dan GZ kenan. Ba ma son market ta zo ta breaking nashi. In dai market ta zo ta breaking nashi, so analysis mu is valid, is invalid, ya zama to invalid ne analysis mu da muka. So a ina ne za mu kama trade? Za mu kama trade akan wannan wick din ne. So za mu sa stop loss din, it be 10 point, 10 point ba. Stop loss din mu zai kasance 10 point 1 pips kenan. So 1 pips, a yayin da market ta zo ta yi closing da wannan red candle ɗin nan, bearish candle ɗin nan, so za mu nemi entry ne a wick ɗin nan, farkon wick ɗin nan. Za mu nemi entry a farkon wick ɗin nan, saboda dama already mun faɗa muku wick ɗin ƙarami ne, ba sai mun wannan ɗin shi ba. Mun yi zooming ya sa gan shi babba ba, amma ƙarami ne. One pips ma da muka sa har ya haura no go zone ɗin mu, waɗanda ba ma expecting market ta zo ta breaking nashi. So za mu kama na ne first price delivery namu. First price delivery ɗinmu zai kasance wannan swing low ɗin ne, shi ne price delivery ɗinmu. Wannan shine price delivery namu. Sannan muna da second price delivery and then muna da third price delivery. Again, we have some price delivery here. So ya da ce problem na network ɗina ne, wanda shi ma ana za ga kamar yadda muka kama market jiya, ruwan ɗin da ya bamu normal daidai yake da yadda ya bamu jiya, wanda shi ma idan mun kama a ranar Talata iya, shi ma idan mun kama a no ya isa, ya ishe mu, ba sai mun zo mun sa greatness ko sauran abubuwa ba. So kamar yadda kuke gani, da mun kama almost 1 to 11 RR, 1 to 11 RR. So wannan strategy din yana biya matakan sosai da sosai. Let's say we hold it. Idan muka yi holding nashi har zuwa almost around nan hakan nan, shine za ku ya ba mu almost wajen 1 to 15, tunda duk already muna da price delivery namu, muna da price delivery namu. Duk Asian low ne da muke da su. Duk wajen da muka yi area, muka yi marking is area for us. So price delivery. So kamar yadda kuke gani, so sorry, okay. So kamar yadda kuke gani, a cikin nan kankanin lokaci market za ta zo ta alo wannan gaba ɗaya. Market ɗin nan bata wuce wani hawa ba, but amma gashi nan mun zo mun samu almost wajen 1 to 15 RR. Yanzu idan mun dawo 15 minutes, muna da swing low, swing low, swing low, gaba ɗaya market ta yi smashing nasu. So abin menene abin da za mu sake looking next? Za mu sake looking for the buy opportunity ne, but amma ni ba zan yi ba. Let's say you miss it, ka yi missing na wannan moving din da akai, baka samu ba. Nan muna da swing low. So market ta yi sweeping na swing low ɗin nan da muke da shi. So za ka iya nema another entry da za ka iya kama market. So abinda za mu yi a nan shine, mun taho, mun taho, ba mu da wani CLQDS. Tunda market ta zo ta yi wannan sweeping din, bata ba mu CLQDS ba, sai a nan wajen da market ta ba mu CLQDS. Me CLQDS din da ta ba mu? Gashi nan a nan wajen market ta ba mu CLQDS, no go zone da no go zone din ma'ana. No go zone. To dama already mun ce muku wick idan yana da tsawo za mu yi marking nashi ne, za mu yi marking nashi already. So abin da ya faru a nan, za mu yi marking din wick din. So za mu ɗauki entry din 3 za 0.3 A 0.3 idan mun ɗauki, mun sa entry din mu, za mu sa stop loss din mu, it be 20 10 point is equal to 1 pips kenan, yana daidai da 1 pips, wanda za mu ga market bata zo ta yi tapping nashi ba. Yayin da market bata zo ta yi tapping nashi ba, already za mu bata pending order. Already muna da interesting akan market za ta iya dawowa ta zo ta tapping nashi. So menene abin da za mu sake yi? Sai ta ba mu one wick already, sai ta ƙara pushing up, but amma kuma da ta yi pushing up din, sai ta ba mu suma, sai ta ba mu another wick da za mu iya neman entry again. So shi ma like yadda muka yi wa wancan, shi ma za mu yi marking nashi with Fibonacci. So wannan shine Fibonacci ɗinmu. Shi ma again we put the trade entry haka, like we put pending order like this. So idan mun yi putting pending order namu haka, so shi ma za mu ga yayin da muka yi putting nashi, wannan candle din bai dawo ya yi tapping na market ba. Shi ma let's say, so za ku ga yadda strategy nan ke working. Shi ma za mu sa 20.1 pips kenan stop loss ɗinmu, wanda shi ma bai zo ya yi tapping ba. A yayin da bai zo ya yi tapping ba, ba zan ƙara taking trade ba, ba zan ƙara taking trade ba sai na ƙara samun wani CLQDS ɗin da ya bani, sannan kuma ya bani full confirmation da nke taking trade. So daga nan har zuwa nan ban samu trade ba, sai aka samu wannan candle ɗin wanda ya zo ya hitting SL ɗin mu guda biyu. Da ya hitting SL ɗin mu guda biyu, abin da ya faru, sai ya ƙara bamu wani candle ɗin. Da ya hitting SL ɗin mu gaba ɗaya guda biyu, sai ya bamu another CLQDS a nan wajen. A nan mun yi risking, mun yi loss ɗin 2%, mun yi loss ɗin 2% tunda mun yi ya yi smashing na SL ɗinmu guda biyu. Mun samu another CLQDS. So another CLQDS, ina ne wajen da ya kamata mu kama trade? Ba wannan kan red candle ɗin ba ne, saboda shi ya fito a bearish ne, mu kuma muna looking for bullish opportunity ne. So don haka sai mun ga candle ɗin da ya zo ya closing da bullish, sai ya zo ya yi closing da bullish, nan ne muke da opportunity da za mu iya taking trade. So a nan menene abin da ya kamata mu yi? Already in fada na fada muku ba. So za mu sa pending order ɗinmu already a nan wajen yayin da wannan ya closing a bullish candle. So za mu sa 20 point 10 point stop loss ɗinmu kenan, wanda market a yayin market bata dawo ba. Already muna da pending order a nan, market bata dawo ba. So menene abin da ya faru? Za mu ƙara neman entry, za mu ƙara neman entry a wajen wannan wick din na second pushing din da market ta. Shi ma za mu sa stop loss ɗinmu it be 10 points, wanda shi ma za mu sa it be 10 point, wanda za mu ga market ta dawo cikinsa ba ta amma ba ta breaking nashi ba, zai zamanto ta yi tapping in already, ta zo ta ɗauki order ɗinmu. Wanda idan za mun ka tashi za mu yi targeting wannan swing low ɗin ne ko kuma area of fair value gap da muke da ita. So za mu koma 15 minutes mu duba idan muna da fair value gap ko makamancin hakan nan. So already za mu yi targeting wannan area din. Idan kuma muna da fair value gap a 15 minutes, so za mu koma mai marking ɗinta ne. So let's going back to 15 minute time frame with our higher time frame kenan. Shine higher time frame da muke da. So kamar yadda kuke gani, okay, za mu duba idan muna da wani fair value gap ko makamancin hakan nan da za mu iya take. So kamar yadda kuke gani, ba ma da wani taya, ba mu da wani fair value gap ko makamancin hakan nan da zai iya stopping na market ɗin nan. So za mu dawo 3 minute price delivery ɗinmu dai zai kasance wannan swing high ɗin ne da muka yi marking, ba za mu sauya shi ba. Nan ne price delivery namu zai kasance, nan ne shine price delivery na. Sorry, bidiyon ya ɗan yi tsawo sosai, ba da nawa zai taimake ku sosai da sosai. So nan shine price delivery namu zai kasance, nan shine price delivery namu. A yayin da market ta wannan irin moving ɗin nan around almost 1 to now, let's say almost ta yi around 1 to 10, Around 1 to 10 ya kamata a ce mutum ya score na profit ɗin shi. To in dai ni ne a cikin market ɗin nan, yayin da ta yi haka nan, so already zan dawo da market a break even dina bina, like nan wajen break even dina zai kasance na matso da shi nan ne. Sannan zan bar market ɗin ta pushing, tana dawowa, tana waye ɗinta nan dai shine target dina. So at end of the day market ta dawo, da ta dawo sai ta zo ta cire ni a 2.6 already, kuma mun yi risking, mun yi slashing na 2. To a iya wannan trade din mun yi recovery na wannan na 2 losses din da muka ɗauka a nan wajen. 2 losses da muka ɗauka a nan wajen mun yi recovery na shi, amma ba ma da wani profit ko makamancin haka, ba ma da wani profit. To ba za mu iya komawa market ba saboda yayin market ta dawo ba. Amma ni ba zan ɗauki trade ba, amma za ka iya using da wannan swing low din da muke da shi a nan, wanda market at the end ta zo ta yi breaking na structure, ta zo ta yi sweeping na liquidity din wannan swing low da muke da shi. Sannan market ta yi pushing up. A yau zai yi wahala baka samu wani fair value ko makamanci haka ba wanda zai baka daman ka kara biyo da market down trend, amma kuma London ya fita. So muna using shi ne London kill zone, but amma za ka iya backtesting na strategy din a kan wani time frame kake using, a kowane session da kake trading, either Asian or New York. To duk wanda kake trading da shi zaka iya backtesting na shi. So kan bidiyon ya so hakan nan za ku bi wannan procedure da muka bi. So wannan shine procedure da za ku bi domin ku kama trade da wannan strategy. Kar ku manta ku yi mana subscribing da alamar kararrawa a cikin wannan YouTube channel din. Thank you.